أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sanya mana ƙauna da shauƙi da yabo da yawaita salati ga shugaban duniya da lahira, shugaban farko da ƙarshe, shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'iku da mursalai, shugaban duniya gabas, yamma, kudu, arewa, sama da ƙasa, shugaban lahira gaba ɗaya, wanda Allah bai ƙirƙiri irinsa ba a taska Allahu ta la ilaha illallah. Wannan ba ƙaramin jin daɗi muke da murna ba. Allah ya mana kyauta, ya mana baiwa da ya ɓoye manzan Allah sai da ya zo ƙarshe ya bayyana shi, ya fito da shi, ya ce saboda shi mu al'umma annabi mun fi kowa daraja. Alhamdulillahi. Kullum dama abin da muke so da 'yan uwa musulmi su tsaya su gane, na faɗa, Allah subhanahu wata'ala da itashi ya tara annabawa a ruhi, ya tana mala'iku tun kafin ya fitar da jikinsu, ya fitar da tun daga ran annabi Adam har izuwa ƙarshen rai da Allah zai ƙirƙira na 'ya'yan Adam, ƙarshen wanda za a haifa nan gaba, mace ko namiji. Allah ya tattara ma'agu ɗaya. Allah subhanahu ta'ala sai ya ɗauko ruhi mafi tsada, mafi girma, shine ruhin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Allah sai ya ajiye shi daban, bai haɗa mu da shi ba, domin dama daban shi aka yi shi, baya cikin mu. Mu albarkarsa muke samu da alfarmarsa da darajarsa da irin abubuwa wannan Allah i bashi. Duk wannan isa mu daraja, ko mala'ika ne, isa mu martaba, ko mala'ika ne, ko annabi ne, ko mursal ne, bare mu fararen hula. Duk wannan i zama wani, wallahi sai da annabi ya zama wani. Allah subhanahu wataala ya tara mu anan, na faɗa in jaddada, yayi tambaya ya ce: "Alastu bi rabbikum? Shin ni Allah ba ni ne ubangijinku ba ne?" Annabawa da mursalai ba amsa, suka yi shiru, bare mu farar hula. Sai ruhin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai zuhuri ya motsa kudura Allah, sai buruzi Allah ya fito, duk wani hijabi Allah iyage saboda motsin jikin annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya kalle shi ce: "Bala anta rabbuna, haka ne, kai ne ubangijinmu." Allah ce: "Annaba, mala'iku, na rantse da zatina da buwayata, idan ne magana kaf halittata ba wanda isanta, ba wanda zai iya ban amsa sai habibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." To wannan alhamdulillah, Allah subhanahu wata'ala kamar yadda na faɗa sai ce da wannan rai na manzo Allah: "Je ka ka shiga jikin joninka." Wannan ruhi na manzo Allah, kamar yadda aka sani, ina yayi? Sai ya tinkari sirrin Allah gaba ɗaya, shine la ilaha illallah. Yana tinkara gun, sai wannan ha'un ɗin hakurin ya buɗe. Yana buɗewa, ruhin manzan Allah sai ya shiga. Yana shiga, Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe. Da ya rufe, i juya shi da kun kunu, sai ya buɗa, sai ga mimun, ha'un, mimun, dalin, sai Muhammadu ta fito sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taɓa dalin sai ta koma rasulillahi.
Sai Allah ya ce wannan ai sunana ne guda ɗaya. Allah ya sakandamance sunan annabi a cikin sunansa. Allah yana so ya tsarin shika-shikan musulunci guda biyar. Shika-shikan nan na musulunci da Allah zai tsarin su ƙwaya biyar ya shirya zai yi. Wannan shika-shikai farko sai Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai Allah ya ce zai bayar da wannan suna annabawa su imani da shi, mursalai daga annabawa su imani, mala'iku su imani, manzanni a cikin mala'ikun su imani. Amma kafin nan Allah ya ce ni ma na yi imani da mai wannan sunan shine Habibi Rasulullahi. An cire wani hula? To kowa sai ya yi. To Allah ne fara imanin karewa, ba shi kirkiri manzo Allah ba, amma ce ya imani da annabi. La ilaha illallah. Allah mun gode da ka ba mu annabi. Ai mu daɗin da muke ji kenan. Shi yasa mutane suna cewa aiki za a yi. Ni tsaya ka ji malam, saboda sanin da ne annabi. Ka san ne na shekara 50 ko? Eh, zan yi 50. To ina shekara 18 a bashi na balaga, tun ina ciki nake sallah, tun ina tsatson babana nake sallah. Na komo tsatson babata nake sallah, na zo tsatson duniya nake sallah. To ibadar da ne ta sallah shekara, misali na balaga shekara 18, ka san ne ibadar shekara 32 kenan ko? To Allah in dai ka karɓi ibadar sallah ta, ladan da zaka ban Allah bana so ba shi. Dora annabi Muhammad, na ba shi hadiya. Hadiya na bai annabi ne ai. To wani aiki nake da shi ne? Wani sai ce ai aiki, yo aikin me? Allah gafarta mala, Allah ya ce in duk duniya ta tar ta bauta ma baya karuwa. In duk duniya ba mai imani Allah bai ragu ba, inda yake Allahu haka yake Allahu. Ba a daɗa shi ba a rage shi. Shi sa ka ji na ce ni sallan ma da ne gaba ɗaya da na fulfulinta duk na ɗora a ruhin manzan Allah, na ba hadiya. Na ya azumi na shekara 32 misali. An gane ai, kaga na samu wata 32. Kuma Allah ya ce a saumu li wa ana ajzi bi. Azumi Allah ya ce nawa ne, ni na san ladan, ni na san abin da zan bayar. To Allah dama kai ka san shi. To ladan azumin na shekara 32 an zo alkiyama Allah a diwani na a cire komai a ɗora a ruhin annabi Muhammad. Ni ba na buƙatar azumin. Azumin da ne Allah kai na bauta da shi, amma ladan da zaka ban bai annabi. Sallacin Allah kai na bauta da ita, ladanta ɗora a ruhin manzon Allah. An gane ai, na yi umara, ladan umara ɗungurin gum Allah ɗauke shi in dai ka karɓa. Na ba da hadiya ga annabi Muhammad. Na yi Allah, na yi la ilaha illallah, na yi istighfari, duk abubuwa na yi. To Allah ladan nan da ka faɗa, Allah tattara su gaba ɗaya ka ɗora a ruhin manzon Allah. Na ɗauke ma'aiki ya ce wato miɗul aza an ɗariƙi sadakatu, ka ɗauke ƙazanta akan hanya sadaka ne, ko kwalba, ko ƙashi, ko itace, ko dutse, ko ba haya, ko majina, ko amai, ko me ma ka ɗauke sadaka ne. To Allah na ɗan ɗauke wasu, Allah wanda ka karɓa ladan Allah ba na buƙata, ɗora a ruhin annabi Muhammadu na bashi, na ba da hadiya ga manzo Allah. Abubuwa duk da na ibada, na fulfuli da nake yi iri-iri, ya sadaka da nake ta kwandala biyu uku kana ba da lada mai yawa. To Allah wannan ladan hadiyar da nake yi, Allah na ɗora ladan ga annabi Muhammadu. Allah duk wani abu da ka san ka ban na lada tun daga balagata har yau har zuwa ran da zan mutu, Allah tattara ladan ɗora annabi Muhammadu, ni na ban masa. Abu ɗaya za ka bani Allah zuwa biyu, kawai ka ƙara mun ƙaunar annabi Muhammadu, in je da ita gabanka, ban da aikin komai, amma in je ma da manzo Allah, in je ma da annabi. Kai mai aiki tafi kai aiki, tafi kai sallar, ka je kai azumin. Eh, ka bar annabin ka gani sallar za ta yi aiki a ran alkiyama, azumin zai aiki a ran alkiyama, zakkar za ta yi aiki a ran kiyama. Dama ni ban da kuɗi, shi za ban ce zakka ba. Eh, za ban ce zakka ba. Ni annabi ne da ni, shi sa na fi mai kuɗi kuɗi in ba shi da annabi. Duk girman kuɗin kan baka da manzo Allah, na fi ka kuɗi. Ni da nake da annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, wannan nake jin daɗi a raina. Shi sa an na ji mutum yana cewa ai aiki za ku tsaya ku yi, akwai aikin da yafi ƙaunar annabi Muhammadu alaihi salam? Babu, babu abin da yafi salatin manzo Allah. To kaga biyun nan Allah ka banni da su in zo gaban ka ban da komai, komai babu, ba na so. Allah duk abin da na yi ka ɗauke shi gaba ɗaya ka ɗora a ruhin annabi Muhammadu, hadiya ce na bayar. Allah amma ka banni da abu birak, Ƙaunar Annabi Muhammadu ka daɗa cusa ta a raina. Sanin da ka sa na san Annabi, Allah ƙara ma wani sanin akan wannan, shi ba a saninsa duka. Ka san Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ka zantar da ni'imar da Allah ya maka. Allah ya mana ni'ima da ya ba mu manzon Allah, sai mun zartas, ba abin da zaka faɗa fiye da wannan. Kuma manzon Allah alaihi salatu wassalam me yake cewa? An tuhaddisu bi ni'matillah shukran wa tarkuha kufran. Ka zantar da ni'imar da Allah yi maka, ai godiya ce, barin ta kafirci ne. Abu Lahabin so ɗaya taɓa ƙaunar manzon Allah, zaka ji ana faɗarsa. To ya kai da aka haife ka cikin ƙaunar Annabi, ka taso ƙaunar Annabi, ka nutse a ƙaunar Annabi har ka san Annabi. Na taɓa gaya muku, ni na san Annabi, shi ya san ni na san shi.
Annabi Muhammad.
Eh, Allah kuwa fiye da yadda kake zato, fiye da duk inda kake zato na akan Annabi na fice, ba alfahari ba. Shi yasa nake ganin duk duniya ma ba wanda ya kai ni san Annabi. To waye? Babu. Ai ka san ni ba na so in faɗi wani abu. Annabi ne na ɗani ice ubale, na ce ya Rasulallah, ice kai jagoran masoya na ne na duniya gaba ɗaya. Ban taɓa faɗa wannan magana ba sai yanzu. Sai mun je gaban ran alƙiyama in ce ya Rasulullah, kai ka gen wannan? Ya ce ni ne. Ka san ba ya makarya, ni da shi aka gaya mu a wata farfajiya. To aka ko na gama jagora irin manyan bayan Allah da suke duniya, ya ce ni ne number one a duniya a yanzu. Ai kaga na gama ai. To a yanzu haka ya ce, ai a yanzu ya ce kai ne jagoran shugaban masoyana na duniya. Eh, ban ji daɗi ba? Kaga na ji daɗi. To me za ka bani fiye da wannan? Babu shi. Shi sa Allah subhanahu wataala na jawo can ayat ta Qur'ani ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqina. In ka ji a ranka Annabi Muhammadu bai fi babanka ba, ka ji bai fi babanka ba, a ranka bai fi matarka ba, ka ji a ranka bai fi 'ya'yanka ba, ka ji a ranka bai fi dukiyarka ba da kake juya ta, ka ji bai fi siye da siyarwarka ba, bai fi gidanka ba, bai fi gonarka ba, bai fi kayan abincinka ba, bai fi danginka gaba ɗaya. In baka ji Annabi a haka a ranka ba, kai fasiki ne. Allah ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba, jaddadawa ne. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu ba? Shi sa mutane suke ma wani ɗauka wanda ba san manzo Allah ba. Mu da muka san Annabi, muka kuma saninsa, muke ta roƙon Allah ya ƙara cusa mana saninsa da ƙaunarsa. Muke ga ƴan uwa masoya manzo Allah, ku zo a yi tafiyan nan. Wallahi al'azim, in ka je gaban Allah da sallah cikakkiya, azumi cikakke, zakka cikakkiya, haji cikakkiya, bin iyaye cikakku, makotaka cikakku, zumunci cikakku, komai ya cika. Aka bincika aka kai komai, sai aka zo babin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, sai aka same ka da kuskure. La ilaha illallah, aiki bai ba. Wallahi al'azim, aikinka sai an bata shi, ba ɗayan da za a karɓa a cikinsu. Ai Annabi Muhammadu shine komai a gun Allah. In ka samu Annabi, ka samu duniya, ka samu lahira, Allah ma ka same shi. Ba sai ka samu Annabi za ka samu Allah ba? Ta wa ka san Allah? Ba ta wajen manzo Allah ba ne? To Annabi shine komai. Duk abin da kake nema a gun Allah, to neme shi gun Annabi Muhammadu. Shi aka danka wannan wilayar ta duniya da ta lahira. Allah ya ce a fada ta ban yi irin ka ba, ba zan yi ba. Ni Allah akan ka na kura halitta kaf. La ilaha illallah. To me kake nema kai ko dan Allah? Eh, ko kana nema wani abu? Ba abin da zaka nema ai. Shi yasa mu muke jin daɗi, zuciyata baka ji ruhina ba. Kullun kullun wallahi in na kwanta kai rana ɗaya ce ba na mafarki da manzo Allah. Rana ɗaiɗai ce, Allah gafarta malam. Shi yasa wani zai daɗe bai mafarkin ba, in ya ga ya ce to baka ɗauke shi yanda aka ɗauke shi, ka ɗauke shi yanda ake ɗaukar sa mana. Amma ka zo kana budun-budun, kana kai kaza kai kaza ne, a ce da ya Allah da ita shi ibadarsa ma na taɓa faɗa, ibadarsa ba za ta karɓu ba sai da Annabi. Da Allah ka ji girman nan na manzo Allah. To me Allah bai mana ba? Ya ce sallah in za ka yi sai da Annabi, in ba shi ba ta yi ba sallar. Duk duniya ba mai musa wannan. In kuma da akwai ya fito yi mu magana.
A cikin sallah kanta in ba manzan Allah ba ta ba, ai bawan Allah ne. Ba mu ce Allah ba ne, a'a, bawan Allah ne, amma in ba shi ba ibada Allah ɗin gaba ɗaya. Saboda mai haka Allah ya tsara. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka san ni na fito da wayannan karatukan, na ce maka a cikin kiran sallah sai da annabi, in ba shi ba kiran sallah, sai da shi a gaban Allah za a yi kama. In ka ci da shi ba iƙama, in ba iƙama ba sallah. Allah gaba ta malam, mai hana karɓata? Annabi Muhammad ne. Wallahi sai an saka shi dole. Ka zo tahiyya gaban Allah subhanahu wataala sai ka ce me? Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulu. La ilaha illallah. Allah ne ya faɗa wannan kalma fa, Allah ne ya faɗa, ya ce mu ma mu faɗe ta. Allah ne ya faɗa. Allah gafarta malam, dole sai ka sa annabi. Kuma sannan Imamu na Shafi'iyu malamin duniya ne, hadisi dubu so dubu ya haddace a kansa. Yace idan kai salati, in kai tahiyya ta sallah ta farko ko ta ƙarshen baka manzon Allah salati ba, ta yi ka sake sallaka. Allah gafarta malam. Imamu na Malik ya ce in kuma ka manta a wajen sallah kai masa salati, kar ka tashi a haka. Domin me? Allah gayyata yi. Ka duba girma na Allahu. Yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaji ba Allah da baya kowa bauta, baya kowa aiki, ya ce amma annabi Muhammad zan maka aiki, zan ma bauta. Ai bauta ce salati, ba bauta ba ne. Amma Allah ya ce mala'iku ku zo, ni Allahu da na kirkire shi ban da sakan ɗaya wanda ba ne masalati. Ka ji wannan karatun dan Allah. Ice mala'iku ku zo mu dukufa, mu dukufa kansa, mu ta masalati. Sai Allah ya ce ina masu imani ku zo, kuma ku zo ku dukufa. Ka yi sake da wannan Allah ike yi, igayyaci mala'iku, igayyaci annabawa, ice ina masu imani ku zo. In kana da imani dole kai manzon Allah salati. Ka manta da shi? In kaga ka manta da annaba, Allah ma ka manta shi, Allah ma kuma ya manta da kai. Shi sa shi manzon Allah ɗungurungum ne kan kan, in an zo kansa an gama. Ka ji matsayinsa ba, Allah gafarta malam. Shi sa ka ji na faɗa, na ce ita kanta sallah tun kafin ta sauka a cikin Ƙur'ani annabi ya fara yin ta, tun ba nassinta annabi ya yi ta, tun ba nassinta. Ba kogon Hira ta sauka ba sallar? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ba ya ta fara sauka ba ne? Da annabi fito daga kogon Hira ba ne sallah raka'a biyu ba? To a sannan ko umarni da hani babu, ya fara dungura ya gaida Allahu. Kuma da mutanen Madina, mutanen Makka suke cewa ya ma'aikin Allah, ai tare muke da mahaifinka Abdullahi, ba su san shi ba, tare muke da mahaifinka Abdullahi, kaza kaza kaza, tun kan kai bauta muke yi. Allah ya ce a a Jibril, je ka gaya musu, ka ce qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina. Ka ce da su in ji ni Allahu, da ina da ɗa, annabi ya san Allah, ya san shi. Ka ji ba? Da Allah ina da ɗa, ice shi annabi da ya san Allah. La ilaha illallah. Ice shi fara bauta mun tun ba goshin da za a faɗi gabana, tun ban ƙirƙiri goshin ba yake mun ibada. Shekarar manzon Allah 70,000 akan hijabi na bauta Allah. Akwai sa'an manzon Allah? Ko yana da sa'a? Ya girmi sama, ya girmi ƙasa. Ba wani mala'ika sa'an manzon Allah, ba wani annabi sa'an manzon Allah, bare mutum. Karan kada miya. Allah wallahi, ai ana magana annabin an zo to an gama. Shi sa annabi fara nuna duniya ga yanda ake bautar sallah. Shi yasa duk cikin Qur'ani na faɗa in jaddada, baka isa kayan sallah raka'a ɗaya ba, sarkin aiki. Wallahi ba za kan sallah raka'a ɗaya. Duk Qur'ani tun daga alif lam zuwa minal jinnatu wan nas, ba shine Bakara da nasu ba. To baka isa ka ce da ni ga wata sura a Qur'ani da aka ce suratu salat, babu. Amma akwai suratu Muhammadu Rasulullahi, akwai suran manzon Allah. Saboda mai dan Allah ya nuna ma wannan annabin da shi za mu tafi, in ba shi ba tafiya. Magana ka ce za ka yi aiki, aiki kake so ka yi, aje a yi aiki. To akwai aikin da ya fi son annabi, akwai aikin da ya fi salatin manzon Allah, akwai aikin da ya fi ka ganar da al'umma sanin ƙimar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan Allah ce ba sama da shi. Ka duba fa da manzon Allah zai wafati, na taɓa faɗa, mala'ikun sama Allah ya ce Azra'ilu, ya ce na'am, habibina, masoyina, wanda ni Allah ban irinsa ba, ba ni kuma da kamarsa a wajena, na ƙirƙire ku dan shi ne, duniya da lahira dan shi, zan tashi alkiyama dan shi, zan yi hisabi dan shi, zan sa aljanna dan shi, zan sa a wuta ga miƙiyansa dan shi. Sannan shi ne wanda na sa shi a gaba, in yi abu ni na yi.
Ba ka Allah ya ce ba? Duk ba gashi nan ba, ko mawaka suna ta faɗa, kuna ta faɗa mawaƙan annabi, kuna faɗa. Eh, Allah sa ce falam taqataluhum walakin la qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin la harama. Da aka zo yaƙin haka akai, in sahabi inuna kan takobi sai kai ya faɗi. Sai Allah ya ce da annabi Muhammadu, su ma ba su suke kisan ba, ni Allah ne nake kashe muku su, saboda kana filin a tsaye ba za mu baka kunya ba. Wa ma ramaita, ba kai jifa ba, iz ramaita sadda ka jefa, walakin Allah harama. Allah ya ce ai ni na shiga hannunka ne jifan. Ka ji wayan da karatun yake. Ka san sai dai Ali ya ce aya ɗaya ana fassara ta gida 60 a zahiri, a baɗinin ta 60,000 ne fassararta. Ka ji ba? Ka duba wannan karatun dan zatin Allah. Annabi dan ƙasa a gaban kowa ya jefa aya ta wata, Allah ya ce ba kai ka ba, shi ya jifan. Duk wanda yake da kafiri ne a gun sai da ƙasar ta shiga idanunsa. An gane ai. Can kuma wancan ayar ta Alƙur'ani Allah sa ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Innal ladzina yubayi'unaka inna yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakaza fa inna ma yankuthu ala nafsi. La ilaha illallah. Kaji fa matsayin manzo Allah. Kaji ba Allah gafarta mala. Allah ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Ya annabi Muhammadu, ni aikenka nai ka je kai bishara ga masu son ka, masu ƙaunata, su zo kai musu bishara da aljanna. Maƙiyana, maƙiyanka, kai musu gargaɗi da wuta. Kaji yanda Allah ya ce. Sannan su girmama ka, su ga martabarka, su ga darajarka, su ga hasken da ne maka. Allah ya ce sadda kai musu baya hannu 1,500 a sulhun Hudaybiya, annabi ya haka suka hawa hannunsa, aka ce da 400 dubu. Abubakar ce wallahi kowa ya ɗora hannu 1,400 a kan tafin hannun manzan Allah, amma ya ce wallahi hannun annabi haka ba. Sadaukin sadaukai. Eh, ka ji fa matsayin manzan Allah. Da aka gama mubaya ta yi, sai annabi ce to ga hannun Usman ya ɗora a kai. Sai ga Jibril ya zo ya ce inna ma yubayi'una Allah, ba kai suka yi wa ba. Ka ji ba wannan mubaya da suka yi, Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce to tunda ka sa hannunka a sama da ƙasa, to ni kuma gana akan naka sama da ƙasan. Mun san irin hannun Allah ko mun san irin hannunsa? Wai san annabi ike yi ne, yana faranta manzan Allah, yana faranta masu ƙaunar manzan Allah. Yanzu mu da muke ƙauna ba mu ji daɗi ba. Allah ya ce na ɗora hannuna akan naka ya annabi Muhammadu. Ka ji ba? Ai hannun annabi ne sama da ƙasan. Sai Allah ya ce inna ma yubayi'una Allah, abinda suke wannan da ke bai'a da Allah, ba Allah suka yi bai'a ba, kai suka yi wa. Sai Allah ya ce ni kuma ne maka. Yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan nasu. An gane, Allah ya ɗau nasa ya ɗora kan na annabi sama da ƙasa. Ba mu san me hannun Allah ba, kun fai ni ci. Kaji ba? Haka Allah ya gaya annabi Muhammad, aka turo Jibril alaihi salatu wassalam. To wannan Allah yake masa wannan algafa ta mala. Ka gayan shi sa duk wani taro da za a yi, wallahi azim ba taro irin na hidimar annabi Muhammad. Qul bi fadlillahi wa bi rahmati fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Haka Qur'ani ya ce. To ka ga yan taron da za a fiye da na annabi ko akwai shi? Wani taron da za a farin ciki irin na manza fiye da na manzo Allah ko akwai? Yanzu ba gashi muna gani ba, sai mutum ya birthday ɗinsa, ya na 'ya'yansa, ya na matarsa, ai ta munna, ana yanka raguna, ana yanka shanu, ana yanka raƙumai, ana yin sinasir, ana yin shinkafa jallibras, ana yi katan katan na komai za a kawo a rinka liƙa dala akan wani kuma azalimi ne ma. Amma mu zo muna taron annabi Muhammadu wai ka ce ba za a yi shi ba. Ga Qur'ani ya gaya mana abun da ifi cancantan mu taru mai farin ciki akai me fiye da annabi ko akwai? In kana takama kai dan sunna ne, Qur'ani tun daga alifin zuwa sinu akan harshen annabi aka ji. Waye sunna kuma shine kansa Qur'anin, shine sunna, shine ka rashin sanin sa ne za ake kama kame. Qur'ani a bakin sa muka ji shi. Kisa yan uwa wajibi ne, wajibi ne ina kira ga masoyan annabi Muhammadu na duniya, yara da manya, mata da maza, masu hali, attajirai da wanda ba su da shi. Idan wannan watan ya zo na maulidi, Da na gabansa. Ni shekara nake ina maulidi, ba da wata rana. Kullum fita nake, ba ranar da ba na fita. To ai kullum fita muke mu wa ko wani wata ne, duk watan mu watan barin cikin manzo Allah ne. Duk wani wata sai mun fita mun faɗi manzo Allah a cikin sa. To me za mu faɗa fiye da shi? Babu. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'ikun sama gaba ɗaya, ya ce Azra'ilu zan aike ka gunsa. Ya mun shekara 63 ya musuluntar da duniya. A shekara 23 manzo Allah ya musuluntar da ita. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, ya musuluntar da duniya, gabas ta karɓa, yamma, kudu, arewa. Wannan annaba a baya duk ne labarinsu. Annabi ya shekara 1000 amma unguwarsa ma wani bai san shi ba, ba karɓa ba. Amma manzo Allah shekara 23 ya girgiza duniya idan sa Allah la ilaha illallah. Wai haka zo ka wai kai ka zama malam. Wani malami kai? Me kai? Jahili. Ai in jahili, in mutum ba akan annabi yayi ilimi ba, ai jahili ne. Wallahi duk ilimin sa a gona jahili ne shi. Bai san annabi to me kuma zai? Wanda ya zo ma da sayar da shi ka zama malam, in ba shi ka zama malam ba zai yiwu ba ka zama malami sai da malamin malamai, malamin da ba shi da malami a duniya sai Allah, shine manzon Allah. Shi ba Allah ne kawai malamin sa. Shi sa Allah ya ce ba mu yadda a maka ai malam ba, babu. Kuma sabai ka taba ji an ce Shak Abubakar Siddiqu ko Malam Umar bin Khattab ko Shak Usman bin Affan ko Shak Aliyu? Sai dai a ce Abubakar, to ga malam, ga malam malam. Kai ka yadda a ce ma malam ga manzo Allah ko ka yadda? To kai yanzu haka zama ana ce ma malam, ana ce ma shek, kana kumburi, har wai kana gano wata illa ta annabi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu da tuntube. Ka zo kai tuntube, Allah gafarta malam. Ai wallahi duk wanda i gano matafiyar manzan Allah bai da abin da zai riƙe sama da shi. Yace sama a canja mata ado tun daga sama ta ɗaya har ta bakwai, daga ta bakwai har izuwa mai mustawan, har izuwa mai Sidratul Muntaha, har izuwa Jannatul Ma'awa. Allah ya ce a ƙawata aljanna, a sake mata fenti da kumfa ya ƙone, kawai sai aka fentin yana canja kansa da kansa, saboda mai ita zai zo, mai ba da ita zai zo. Allah subhanahu wataala ba ta saba ce sai ya ce taka ce annabi, kai zaka bayar, kai zaka raba. Inna Allah huwa mudi wa ana qasimu, haka annabi ce. Allah shi zai ban, ni zan raba. Shi zai baka, ko kana son annabi ko ba, ba za ma ka shiga ba. Wallahi ba ka san annabi za ka shiga aljanna ne? Taka ce, taka ce ko ta gidanku ce? Mai san annabi Muhammadu shi ke samun aljanna. Mai jin nauyin manzan Allah da girmama shi da ganin annabi wani ne, to kai za ka samu aljanna Allah. Amma wallahi duk wannan a ransa da ƙwaya zarra in rage darajar annabi Muhammad, na rantse ma da Allah za mu je gaban Allah ranar alkiyama, wallahi ba zai shiga aljanna ba, ba zai shige ta ba. Aljanna ta annabi ce, an gane, ranar alkiyama din ta annabi ce, hisabun na annabi ne, siraɗin na annabi ne. To me kuma ya rage? Alaga babu. Shi sa kullum muke gaya masa ya manzan Allah, ku dage da ƙaunar annabi, kar ku yi wasa da ƙaunar annabi. Ka ɗauke shi fiye da uwa da uba da kowa naka a rayuwa. An ce annabi za a yi maka za fito ka yi, kar ka koma da baya, ɗauki komai ka sabula. Sayar na Umar bin Khattab sai ce ya Rasulallah, ya ce Umar, ya ce ya Rasulallah, ina ƙaunar ka, wallahi komai na fi son ka fiye da shi. Wallahi ya Rasulallah, kai abu ɗaya ne kawai, raina na nan. Sai ce Umar da sauranka, yanzu akwai wani abu a jikinka ko da ka mallake shi a gida ko a waje wanda zai togace ni? Sai ce ya Rasulullah, har ran ma na baka. Yace al'ana Umar, yanzu ka zama Umar, amma da kai ba Umar ba ne. Ka ji ba? Ka duba ka ji wannan karatun alaga ta mala. Komai na sai da isallama manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau mun samu wani ya ce ma ba lalle ka so annabi ba. Mun ji da kunnen mu mun gani, saboda bala'i da musifa ana so a raba ka da annabi. To idan ka sake malami ko tsartuwa zai alifin ba'un sai kan karatu, billahi allazi la ilaha illa in ya raba ka da manzan Allah ya cuce ka, kai dan wuta ne, shi ma dan wuta ne dama. Haka magana take ai. Ka san ni bana boyewa, in akan annabi ne bana ɓoye karatu, bana ɓoye karatu. Shi yasa kaga mu tafiyar mu ta manzan Allah tafiya ce ba kwane-kwane, zallan kan annabi muke tafiya. In za ka tafi zo mu tafi, dama gayyata duniya muke ai. Duk wani mai so izo ga hanya. In kuma kana buƙatar wani abu to tafi gun manzan Allah, shi zai baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan gatar Allah, wanda baka masa agun Allah. Allah ya sa duk aka ƙawata sama kaf, mala'iku Allah ya ce su hau layi, Su hau dawakai, su riƙe tutoci, ka rinka kaɗa a rubuta mata la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Jibrilu, ka je ka yi mabishara, zai dawo gare ni, ina shauƙi in gan shi gani gashi, la ilaha illallah. Waye kai Allah ya ce yana shauƙin ka, me za ka yi masa? Amma Allah ya ce yana shauƙin Annabi Muhammadu ya hawo gunsa. Ce makwanan da muka tsaro mai ya cika, zai dawo gare mu. Amma ka ce shawara na bashi ni Allah. Ka san dai shawara ba umarni ba ne, shawara. Ka ce in yana so i dawo to ina jira. Masoyi yana jiran masoyi.
Na Muhammadu.
Idan kuma ina so i zauna to dai ina tare da shi ma a nan ɗin. Ran da duk ya ga dama sai a zuwa aiki. Ka ji ba? Manzo Allah ya ce Jibrilu ina shauƙi, ina shauƙi in koma gun Ubangiji na. Jibrilu aje a ce zan zo. Allah fa wannan ta sa fa Allah fa dariya yayi. Ka gane ko? Har murmushi Allah yayi na kudura, murmushin kudura. Annabi ya fahimci Allah, Allah ya fahimci manzo Allah. Don shi ya halice shi, ya bashi duk abin da zai bashi. Ka ji ba? Allah ya ce to Azra'ilu, ku je da mala'iku 70,000, ka gaida shi, ka yi masa ladabi, ka yi masa biyayya, ka girmama shi. In ka je inda Jibril gaya maka, kai ma ka gaya masa. Kai sallama ƙofar gida, in ya baka dama ka shiga, ka shiga. Idan ka shiga kai ma bushara, ka ce ni Allah ina gaida shi, ina gaida Fadima, ina gaida Hassan da Husaini, ina gaida gidansa gaba ɗaya. Ka san shi za ka ce gidan Annabi ba kamar irin kowane gida ba ne. Shi daban Allah ya gidan, shi daban gidan manzan Allah yake, ba kamar kowane gida ba ne. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala me ya faru? Azra'ili sauko ya girgiza jikinsa ya ce hayyu ya mu, sai koma balarabe sabo dar da fararen ka isa koren rawani irin na kan manzan Allah. Ce assalamu alaikum ahlul baitin nubuwa. Annabi sai ya ce, sai Fadima ta ce baba ana sallama, ya ce leƙa ki ga waye. Tana leƙowa ta ce sai na ji ƙasha'ariya tsika jikina yar. Na ce man wane ne kai? Sai ce baƙo ne. Daga ina? Ya ce daga nesa nake. Ki ce na zo gaida manzan Allah da ziyartarsa. Baba wani balarabe ne kyakkyawa baba, ya rawani irin naka kore. Fadimatu Zahra yar manzan Allah kenan. Yanda Allah bai kirkiri irin mahaifinta ba a duk duniya da sama da ƙasa, haka wallahi Allah bai kirkiri irin Fadimatu Zahra ba yar manzan Allah. Har fa aljanna ba irin ta, a cikin aljanna ba irin Fadimatu Zahra. Yaya? Waye kamar babanta? Ko akwai? Waye kamar ƴaƴanta? Ko akwai? To dole ka so Fadima, ka so ƴaƴan Fadima, ka so jikokin Fadimatu Zahra. In baka so su ba to annabi ka ki. In ka ki annabi ka ki Allah. In ka ki Allah makoma ka wuta. Ba fa ni nake faɗa ba, manzan Allah ne. Dole ka so gidan manzan Allah. Fadima kai a ran alkiyama fa, a ran alkiyama su ne da ranas. To in ka ƙi siyaya ka zo ranar mu, ranar da wasu ke ganin wai aiki ne zai ƙwace ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, aikin ka ba zai ƙwace ka a gun Allah ba nan alkiyama. Ƙarya kake, me za ka yi wa Allah? Me zai da ibada taka Allahu? Ai abin da zai ƙwace ka ƙaunar Annabi Muhammadu, biyayyar Annabi Muhammadu, jin nauyin manzan Allah, sannan ka kara aiki na umarni. Mu ba muna sallar ba, ba kullum kullum sai mun yi ta. Kullum biyar ɗin nan sai mun faɗi gaban Allah mun yi. Amma baka ji na ce ta karɓi na biya Annabi ba? Eh to haka ne ai, duk ibadar da kai ka kaddara ta karɓu, shi mai karɓar ya karɓa. To in ya karɓa ladan na ce na bi manzan Allah, ni da ba na so. Ruhin Annabi Muhammadu shi hadiya ne. To haka akai mala'iku suke sau sau da tuta, kawai ana jiran ruhin Annabi. Baba ya ce ka shigo, Azra'ilu da ikallo Annabi a kashin gide, na rantse da Allah bai iya tafiya akan buka-bukansa ba, durƙusa yi. Ba mu ne ba. Jibril ne zo ya ce Allah ya ce me yasa baka yi kanka salati? Ya ce Jibril ni ko? Ice ya Rasulullahi, Allah fa ine mala'iku su ne masu iman Allah. Ice ya Rasulullah, a sama ne fa ake yayin ka, nan duniya ba su gama sanin ka ba, har abada ko ba za gama sanin ka ba. Ba mu gama sanin Annabi ba. Kaga da an yi magana mutum zai a fi sabilillah, saboda Allah muke. Me kake so saboda Allah? Ga Annabi an baka shi saboda Allah, baka san komai ba. Ai duk abun da za ka yi kai dan kadarin Annabi Muhammadu, ka ga ya za ku yi da Allah. Ina gaya ma wannan za a tashi alkiyama, ai mu bayan Allah ne za mu mutu.
Za mu je gaban Allah, za ka ga ƙaunar annabi inda take aiki, za ka ga salatin annabi inda yake aiki. Ba dai Allah ya ce yana yi ba, ya ce ku yi, in kai mun ma zai maka. Duk Qur'ani bayan da Allah ya ce idan kai sallah zan ma sallah, ko in kai mun azumi ni Allah zan ma azumi, ko in ka zakka zan ma zakka, ko in ka yaji zan ma haji. Allah ya ce amma in kai wannan salati ni Allah sai ne ma salati, sau da girmansa ya fice. Mala'iku gaba ɗaya, ya rabbi ya zami wa manzon Allah salati? Ce a'a, ba ku san salatin ba, ku ce ni Allah na yi, ni na san shi, ni na san salatinsa, ni na san shi, na halicce shi, na san yadda yake a guna, na san salatin. In ku da ku ce Allahumma salli, Allah yi, Allah ya ce zan yi. Shi sa Allah ce ban da sakan ɗaya na kaina wanda ba ne masa salati. Ka ji fa, saboda Allah mala. Wannan ta sa Azra'il ije jingina gwiwarsa a kan gwiwar manzo Allah, ya rankwafa jikinsa, bai taɓa dariya ba a rayuwarsa, ya yi murmushi, ya dafa kafaɗan manzo Allah, ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, yau ga ni ga ka, na ganka ka gani, na ji daɗi ne murna. Wannan murnar da ya da bai taɓa a shafe shi daga cikin mala'iku wallahi. Tuna Allah zai shafe shi akan annabi, waye Allah ba zai shafe ba? Ko akwai shi? Babu shi. Allah ya ce yana gaida kai, yana gaida Fadima, yana gaida Hassan da Hussein, gidanka gaba ɗaya Allah yana gaida su. Yace a gaida kai, ya ce in kama ziyara. Yace to na gode Azra'ilu, ziyara ka ce ai ziyara na kawo, kuma dama ya turo Jibrilu, in ka yadda ai abun, an ka baka yadda ba a koma. Annabi ya san abun. Ka ji ba da ladabi da biyayya, kai ko da za a zo a dake ka ma ce tashi. Amma no Muhammadu mala'ikan da ya ɗaurar ne yake man ladabi da biyayya. Allah ya ce a gaida kai, a gaida gidanka, na ka ziyara ne kawai zan koma, amma ya ce za a yi abun, in ka yarda abun, in baka yarda ba abun abun. Ka ji ba? To dan Allah dan annabi, wanda Allah subhanahu wata'ala yayi wannan, ai kaga mu mun gama, mun gama samun rahama, mun gama samun albarka, mun gama samun daraja. Wallahi yan uwa musulmi ku tsaya, wallahi ku canja tafiya, ku gano ƙaunar annabi Muhammadu, ku gano ƙaunar manzon Allah, ku gano salatin annabi, a nemi kusanci da manzon Allah, a nemi kusanci da annabi. Annabi ba ya ce albakilu man zikirtu inda hu falam yusalli alayya, mafi tsananin rowa wanda aka ambace ni yana ji bai mun salati ba. Ice inna aulan nasi bi yawmal qiyamati akatharuhum salatu alayya, mafifitan mutane a guna ni annabi Muhammadu wanda ya fi kowa mun salati. Ka tashi Allah gafarta malam, bai ce wanda ya fi kowa sallah ba ko ya fi kowa yin azumi, sai ce wanda ya fi kowa yi mun salati shine a kusa da ni a ran alkiyama. Kai ba za ka yi izini ba, za ka yi izina ba. In annabi ya magana ai buɗa ta ake, ba a dunkule ta guda. In yi magana guda ɗaya sai ta rikida duniya ga baki ɗaya. Duk wannan rikicin da ake da annabi na nan, na rantse da Allah a sakan ɗaya zai warware matsalar duniya gaba ɗaya. Annabi ba alaihi salatu wassalam, mai magana da magana Allahu, mai zance da zancen Allah. Ba Allah ne ya faɗa ba, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, haka Allah ya faɗa ba. Shi yasa to kake ganin shi manzo Allah daban ne. Aka ce a zuwa aiki, Jibril izo gun manzo Allah ya ce Allah ya ce a gaida kai, idan ka yarda an tafi da ruhin naka, ga gidauniya can ta la ilaha illallah, a nan za a saka ruhin naka, a ciki za a saka shi. Kaga ba barzakun azra'ilu za a je a saka shi inda ake sa na mutane. A'a, shi ruhin annabi ya fi ƙarfin wajen azra'ilu. Wa azra'ilu? Sai me shi? Sai joninsa la ilaha illallah, sai mai gaban annabi Muhammadu kenan alayhi salatu wassalam. Ya ce a nan za a sa ruhin. Ga ƙwarya nan ta azurfa an mata cin baki da la ilaha illallah, ƙudura Allah, kun fa yakunun Allah tana ciki. Aka ce a nan za a sa shi cikin rahama, cikin albarka, cikin daraja, cikin ɗaukaka, cikin haske, cikin matsayin da Allah bai taɓa wani irin yanda yau manzon Allah ba. Ko an taɓa yi? Amsa, ba a taɓa yi ba. Wannan ta sa annabi sallallahu alaihi wasallama Jibrili ce, kuma Allah ya ce a gaya maka, idan an zo yin wafatin, idan kai wafatin ya Rasulullah, Allah ya ce kada kowa ya taɓa ka. In an maka wanka, an sa ma likafani, a kai ka ɗaki ya ajiye, kowa ya fita. Allah ya ware mala'iku rafu-rafu, an gane su suke ɗauko ƙur'ani a fadar la ilaha illallah, da alkarubiyuna, da kattabawa, da saffarawa, da ruhu.
Za su rako Allahu Madina ɗakin ka nan, su koma buɗe su kallo. Allah zai ma sallah, shi da ake wa sallah shi zo zo ma sallah. Akwai matsayin da ya fi wannan ko akwai? La ilaha illallah. Allah ka ƙara ganar da mu ƙadarin Annabi Muhammadu. Dama ba za a san darajarsa duka ba. A'a, duk abun nan da ake faɗa ai ba a san shi ba, sai an je gun da za a san shi ɗin, sannan za a san shi. To kaga a nan Allah zai sauko iyo Annabi sallah. Na faɗa na ce to ai ba ma sauko ai sallah ba, ta yaya Allah zai sallah? Idan Allah ya sauko zo ɗakin zai sallar, ta gaba zai yi ba shi da gaba, ko ta baya Allah bai da baya, ko ta dama bai da dama, ko ta hagu Allah bai da hagu, ko ta ka bai da kai, ko ta ƙafa bai da ƙafa, ko ta ciki bai da ciki. Kuma idan ya zo shi Allah zai sallar, sunansa Allah zai kama irin ka sallar, ko sunan Annabi Muhammadu zai kama yi sallar, wanne za a yi? Wallahi ƴan uwa ku gane kadarin manzan Allah. Wannan annabin ba a sanin sa duka. Mu tsaya mu nutsu kar duniya. To me a duniya ne? Ba kuɗi ba ne ko ba su ba ne? Da kuɗi ne, kuɗi ne fa kawai jin daɗin duniya, ko ba shi ba ne? To wallahi al'azimu Annabi Muhammad ya fi duniya daɗi da abin da ke cikin duniya, ya fi lahira daɗi da abin da ke cikin lahira. In baka samu annabi ka yi asara ɗan uwa, ka lalace, ka zo duniya a banza, ka mutu a banza, ka je gaban Allah a banza, a tattara aikin naka gaba ɗaya. Allah ya ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Ku tattara aikin nasa gaba ɗaya, ku watsa, ku ɗaure mun shi, ku jefa mun shi a wuta. Izo ba annabi me zai mun? Me zai mun? In imani da annabin shi bai ba, in yadda da annabin bai ba, in so annabi in ce ma habibi, shi ce ba zan so shi ba, waye shi? To wallahi al'azimu ka tsaya ka canja tafiyarka. In baka so Annabi Muhammadu ba, to baka san Allah. In baka san Allah kuma dama ka san maka. Wajibi ne ka ƙaunaci manzon Allah. Da an faɗe shi ka ji an tsikar gurbin zuciyarka. Duk wa'annan na taɓa faɗa, manyan bayan Allah da suka gano Allah sai suka ce to abin da za mu koma gun manzon Allah, a nan sirrin Allahun yake. Haka aka yi. Shi sa wajibi ne, ba alƙiyama ake tashi ba ne. Alƙiyama idan Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi, ai ne bayani wajen. Na yi bayani na ce Allah a hijabin baƙa'i da Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Annabi Muhammad ya ce na je wannan hijabin na ga yanda yake. Allah zai kashe mutane gaba ɗaya. Azra'ilu saurawa a mutane ce tsarki ya tabbata ga Allah kafi ni sani ba kowa a mutane. Aljanu ba tsarki ya tabbata gare ka ba kowa aljanu, kowa ka kashe shi Allahu. Dabbobi ba ya Ubangiji ka kashe su. Tsuntsaye ba kafi ni sani sun mutu. Ƙwarika na ƙasa da na kan ƙasa ba tsarki ya kashe su. Na cikin tekuna fa Allah babu su. Bishiyoyi ba Allah ka kashe. Duwar watsu ba bayinka ne sun mutu. Ƙasa fa ka kashe ta. Teku fa ka ƙandarar da ita. Me akan ƙasa? Ce ba kowa, ba annabawa, ba mala'iku, kowa ka kashe. Mala'ikun kaf baka ba kowa akan ƙasa babu su. Ya Ubangiji, a mala'ikun saura mu huɗu, sai wancan na biyar. Dawa dawa ya tsarki ya tabbata ga Allah kafi ni sani akwai Jibrilu gashi, ga Mika'ilu, ga Israfilu, ga na Azra'ilu. Sai shaidan Allah ya ce yau ne alƙawarin na da shaidan. Ya ce kar in kashe shi, sai ba mutum ba aljan, yau ba mutum ba aljan, ku kamo shi ku ɗauransa. Duk wannan iskancin na shaidan a ranar ya zama banza. Ya fita a guje nan sai ya tadda Jibrilu baza fuka-fukansa ya biyo shi. Nan Israfilu, nan Mika'ilu, nan Azra'ilu, sai su ritsa shi a Baitul Maqdis aka ce a Ka'aba. Yace kai Jibrilu ku tsaya. Nabi Allah haƙuri, na gajiya. Mu je kabarin Adam Hindu in faɗin sujada Allah ya ji daɗi rigimar nan duk a daina. Sai su ce kazzabuta anta, ƙarya kake kai shedan. Ka ja ƴan uwanka da yawa, ka halakar da mutane, ka san ya taɓa fito na fito da annabi ya to, annabi ya to. Annabi na girma furfura, in ya ga dattijo sai ya girmama shi, tare da ya fi ka, ya fi babanka, ya babanka manzan Allah. Amma wallahi in ka to in ya ga furfura a tare da kai sai ya kauce ma. Sai ga shedan ya to tikis tik ya tsufa tukub. Annabi sai ya ratse ma, sai ya bi inda annabi ya fito. A'a, i koma nan sai shedan ya kobi, sai annabi ya tsaya. Sai shi ma tsaya, sai da annabi ka gane ni? Sai ce na gane ka. Wane ne kai? Sai ce ni ne Annabi Muhammadu. Shi kuma ce shi ne shaidan. Sai annabi ce shaidan la'alahullahu, Allah ka tsine masa. Aka dankara shi da ƙasa ya miƙe.
Sai ce dama ina so in same ka dan mi magana. Annabi ce ni ba na son magana da kai. Yace ni kuma ina so in magana da kai. Yace to maganan me zami da kai? Yace magana kawai zami, so nake in ji lafazinka. Na san kafi kowa iya magana, kafi kowa daɗin magana. In ji shaidan ba ya yadda Annabi Muhammadu ya fi kowa iya magana, ya fi kowa daɗin magana. Sai ya ce to fara magana. Ya ce da Annabi, a Annabi kai za ka fara. Sai ya ce to ba ni tambaye ka da Allah, kana da masoya al'umma ta? Ce ina da su, su 15 ne, masu siffa 15 ne. Kana da miƙiya kuma? Ice ina su ma su 15 ne. To fara lissafa mun maƙiyanka a cikin al'ummata. Kaji ba? Sai ce farko mai ƙaunar ka miƙina ne. Kaji ba? ‘Yan uwa ku kiyaye. Kaji abin da shaidan ya ce, mai ƙaunar ka miƙin. Ya ce saboda me? Ce saboda ya rabanta, ni ko ba na son ya rabanta. Kaji ba? Bai ce da Annabi mai sallah ko mai azumi ko mai zakka ko mai haji ko mai zumunci ko mai bin iyaye ko mai haƙƙin makotaka ko mai sadaka, wai ba su ne aikin ba ne? Ko aiki sama da wannan? Duk bai. Sai ce wanda ya fi kowa ƙaunar ka shine babban muƙina. Na biyu bai ce mai ma salati. Na uku bai ce wanda zai ji an ce hayya.